Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Dakarun soji sun kai samame wata haramtacciyar kasuwar 'yan ta'adda a arewa. Jama'a, sai ku gyara zama domin ku ji cikakkun labaran. Rundunar soji ta 21 da ke da sansani a Bama ta hallaka mayaƙan ƙungiyar 'yan ta'adda na Boko Haram yayin da suka kai samame wata kasuwa da 'yan ta'adda suka kafa ba bisa ƙa'ida ba a ƙaramar hukumar Bama da ke jihar Borno. Daily Trust ta rawaito cewa sojojin tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai Civilian Joint Task Force, wato JTF, sun kuma kai samamen ne kasuwar da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Laraba. Bayanai sun nuna cewa jami'an tsaron cikin shiri suka mamaye kasuwar, wacce ake kira Kasuwar Daula, da ke ƙauyen Bararam a yankin Bama, suka buɗe wa tsagerun wuta. A cewar Zagazola Makama, masani kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi, ana tsaka da gudanar da wato harkokin kasuwanci a lokacin da sojoji suka danno suka tarwatsa kasuwar. Ya ce yayin da 'yan tada ƙayan bayan suka ga shigowar ainihin sojojin, nan take suka buɗe wuta, amma jajirtattun sojojin suka mai da martani, nan take aka yi ta ɗauki ba daɗi. To jama'a, a nan muka karkare labaran namu daga wannan tasha taku mai albarka, North Media 24. Kada ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamun ƙararrawa, ku yi mana share. Wannan tasha taku ce. Sai wani jikon Allah ya kai mu.